Bismillahirrahmanirrahim. Sauyin lamari. Babi na 24. Ka sanar da ita baya jin daɗi. Daga haka ta shige ta rufe ƙofar ta. Ibro ya bi ta da kallon Allah wadaran halin wannan matar. Idan banda iskanci ai uwa ta bi gaban wasa. Ransa a ɓace shige mota ya tafi isar da saƙon wajen uwar gijiyarsa. Mamulaba hankalinta ya tashi jin cewa Amin ya daɗe ba shi da lafiya. Don haka mayafi kawai ta zara ta sa direban ya juyar da ita zuwa gidan Amin. Yana tafiya yana sake bata labarin irin kallon rainin da matar Amin ta yi masa. Kasancewar Ibro mai ɗan banzar surutu. Tabbas da shi ne kallon da tuni ya faɗar ma Mamulaba wannan baƙin labarin halin da ya riski Laila. Sun daɗe suna bugu tana ɗaki tana barci duk da tana jin su sun fi minti 15. Sannan ta taso ta buɗe ƙofar. Ganin Momi a tsaye ya sa ta sake haɗa rai. Da ƙyar ta ce mata sannu da zuwa. Momi ta sa kai ta shige ba tare da ta amsa mata ba tana faɗin. Ina Amin ɗin? Wani irin ciwo ne har sati 2 yana kwance a gida amma babu wanda ya ji labari saboda ba a bayar da mutane bakin komai ba. Laila ta ɗan yamutsa baki ta ce yana can ɗakin. Ta shige gaba ta buɗe ɗakin. Momi ta shige ɗakin ta riski Amin yana juyi cikin matuƙar galabaita. Yana nishi sama-sama ya yi baƙi ya rame sosai kamar mai ƙanjamau. Momi ta rafa salati tana faɗin. Mai zan gani haka ni Liba? Yana jin muryar mahaifiyarsa ya yi ƙoƙarin miƙewa zaune. Da sauri Momi ta kama shi tana hawaye. Amin so kai aka ka kashe kanka a cikin ɗaki shi yasa ka ƙi sanar da kowa. Amin ba amsa, ai dai sun koyar da kansa yana hawaye. Zuciyarsa ba abin da take muradi irin ta ga Hafsat. Tabbas yayi nadama. Dan ya san ya tafka babban kuskure na sakin da ya yi wa Hafsat. Bai san da wani ido ma zai dubi iyayensa ba, shi yasa ma bai sanar da su yana ciwo ba. Ko a yanzu ba zai iya ɗaga ido ya dubi Momi ba tunda ƙiri-ƙiri ya nuna baya son farin cikin su. Ya fi son farin cikin matarsa. Gashi yanzu ya lura san bata damu da rayuwarsa ba. Dan tunda ya fara ciwo sai ta ga dama take shiga ta duba shi. Ibro kirawo kallon mu ku kama man shi mu kai shi asibiti. Momi ta faɗa tana share ƙwallar idonta. Tabbas da bata zo ba sai dai ta zo ta tarar da gawar Amin ko kuma Laila ta yi masa waya ta ce ya mutu. Laila dai bin su take da ido kuma bata zauna ba har ita aka tafi asibitin don gudun kada duniya ta zage ta. Sai da likitoci kusan bakwai suka rufe a kansa, sannan aka samu bugun numfashinsa ya dawo daidai, sai dai an bashi kwanciya kasancewar jikin nasa ya yi zafi sosai. Momi ce ta yi wa ƙanin ta waya ya zo ya zauna da shi. Sai 12 dare suka bar asibitin ita da Alhaji Nasir. Kafin su isa gida haka hankalin duka ƙannensa ya tashi. Musamman Hafsat da ta ji duk duniya ba ta buƙatar ganin kowa fiye da Amin ɗinta. Don haka ta shiga ɗaki tana ta kuka. Kasa cin komai ta yi har wayewar garin. Dama kwana ta yi a kan sallaya, da asuba ta shige kicin. Fefe soup ta yi ma Amin, ta dama masa kunun gyaɗa. Mami sai fitowa ta yi ta ji ƙamshi ya gama gidan gaba ɗaya. Don haka cikin mamaki ta shige kicin ɗin kamar yadda ta zata. Hafsat ta gani daidai lokacin tana kwashe fatan dankali da ya ji alayyahu da kifi. Mami ta saki murmushi don Hafsat tana burge ta. Ganin yadda take kula mata da Amin. Hafsat sannan ki da ƙoƙari kin ji. Na san dai wannan girkin mai gidanki ne ko? Hafsat murmushi ta yi ta sunkuyar da kanta. Allah yi miki albarka kin ji, ni kaina zan so Amin ya ganki. Amma gaskiya ba yanzu ba kin ji. Ki kwantar da hankalinki, ki ci gaba da yi masa addu'a yau za a fara biki kullum da safe za a kai ki gidan Abba Isiyaku. Sai dare zan sa a ɗauko ki. Hafsat ta ɗaga kanta don san ba haka ta so ba. Ta san Momi ta barta ta yi jinyar Amin ɗinta sai dai ba hali ta yi wa Momi musu. Ta juya abincin a wamas masu kyau, sannan ta tafi ɗaki ta yi wanka tana kwanciya bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Har aka gama bikin Fadila Amin yana asibiti a kwance. Da dai sauƙi za a ce in ji Malam Bahaushe. Amma a zahiri Amin yana jin jiki, duk da iyayen suna jin tausayinsa amma ba su bar Hafsat ta je wajensa ba. A kullum maganarsa baya wuce ba wa Momi da Dadi haƙuri da sambatun a mayar da Hafsat ɗakinta. Wallahi yana son ta. Momi takan ce, aure tsakaninka da Hafsat ya ƙare don iyayenta sun ce ko ta rasa miji ba za ta dawo gidanka ba. Hakan ne yake sake tunzura ciwon Amin. Dan zuciyarsa ta taɓa kaɗan a cewar likita. A daina gaya masa maganar da za ta ɗaga masa hankali. Don haka Alhaji Nasir ya hana Hajiya Luba faɗa masa duk wata maganar da za ta ɗaga masa hankali. A ƙoƙarinsa na sanya gatilan ɗansa namiji ya samu lafiya. A ƙarshe ganin ba wani ci gaba da ake samu hakan ya sa Alhaji Nasir ya shirya masa tafiya ƙasar Egypt shi da ƙanin Momi. Laila ta so ta bi su amma Alhaji Nasir ya hana. Hakan ya yi wa Hajiya Luba daɗi dan yanzu sam ta tsani Laila. Tsana kuwa mai tarin yawa. Laila kan bata so aka ce banda ita za a tafi ba.
Duk da dai ko ba komai za ta samu hanyar holewa, amma ai tana matuƙar son Amin ɗinta. Hafsat tana jin labarin cewa za a fita da Amin Egypt, hankalinta ya ƙololuwar tashi. Da kukanta da komai ta shiga roƙar Momi ta bar ta je ta gan shi. Momi kuwa ta ce a'a, ki yi masa addu'a kawai. Ai kuwa ta daɗe tana ƙiyamun leli da niyyar Allah ya ba wa Amin ɗinta lafiya. To mu dai sai mu ce matafiya a dawo lafiya. Laila tun da Amin ya tahi ta sake samun lasisin ɗabi'ar banza. San ba ta kewar Amin ɗin nata. Zuciyarta fari ƙal take. Sabgoginta. Gefe ɗaya Kallamu yana ci gaba da Allah wadare da halayenta, tunda ba shi da halin tunkarar wani ya faɗa masa. Ƙarshe ma a ce sharri ya yi mata, tunda ba shi da shaidu. Hafsat a kwance a ɗaki ta ji shigowar rubutaccen saƙo a wayarta. Mamaki ya kama ta ganin lambar Amin ce, don haka da ɗan hanzarinta ta fara karantawa cikin matuƙar farin ciki. Ga abin da ya ce. Salam matata, please ki yafe min abin da na yi miki. Wallahi na yi nadama sosai. A halin yanzu ina cikin matuƙar rashin lafiya, duk a dalilin rabuwarmu. Hafsat, ina son ki, ya baby na, please ki kurar min da shi. Ƙarshe ina so na sanar miki na dawo da ke ɗakin ki a matsayin matata. Dan Allah kada ki ce a'a, dan na san baki gama idda ba. Ina son ki da yawa, mai gidanki Amin Nasir Saraki. Wani farin ciki ne ya mamaye zuciyarta, ji take yi kamar ta yi ihu. A san samu ne ta kira Amin a lokacin ta sanar masa ita ma tana son sa. Sai dai ta share ta miƙe tsaye, tuni ta yi gurin Momi don take a gurin ta nemi duk wata kasala ta rasa. Ɗan cikin ta kuwa yana ta zullo, da alama shi ma yana taya uwarsa murnar samun daidaituwa da mijinta. Sallama ta yi ɗakin Momi ta ba ta izini sannan ta shiga. Fuskar ta ɗauke da matuƙar farin ciki. Momi ganin haka ya sa ta miƙe ta ce, "Ɗiyata, farin cikin me kike ne?" Nan ta shiga zayyane wa Momi dalilin farin cikinta. Momi ta ɗaga hannunta sama, ita ma tana sake jaddada godiyarta ga Allah. Tabbas addu'arta ta fara ci. Matsalar ta ɗaya Laila ce. Ita ma tana nan tana kai wa Allah akan ya wargaza duk wani sihiri da Laila ta ƙulla na fili da na ɓoye. Ta dafa Hafsat ta ce, mu gode wa Allah. Sai dai ba na so ki amince masa tun yanzu. Ki bar ni da shi, ko amsa kada ki bashi, kin ji? Hafsat ta ɗaga kai don tabbas ta amince da Momi. Ta san ‘yanci za ta nemo mata wajen Amin ɗin. Amin yana samun sauƙi sosai, burinsa ɗaya ne ya samu amsa daga gun Hafsat. Dan ya tura mata text ba adadi, amma shiru, ya kira ta ta ki ɗagawa. Don haka gaba ɗaya ya ɗaga hankalinsa akan su dawo Najeriya. Dan yana zuwa zai zarce Kano. Da ƙyar Adam ƙanin Momi ya tankwarar da shi. Ya kwana 50, a na 50 ɗin ne ya rantse ba zai sake kwanan Egypt ba sai a mahaifarsa Najeriya. Laila sanin dawowar mijinta ya sa ta sake sabon shiri, sai dai a banza, don wannan karin Momi ita ma ta miƙe sosai suna gabzawa da Laila. To sai mu ce Allah ya ba wa mai rabo sa'a. Jirgin ƙarfe 11 na dare ne ya sauke su a filin jirgin saman garin Abuja. Har da Laila a 'yan taron Amin. Ya sauko daga jirgin cikin wata sweet light brown, ya yi kyau sosai, fatarsa sai sheƙi take yi. Fuskarsa ɗauke da murmushi, ganin yadda ɗaukacin 'yan gidansa har dadinsa sun zo taronsa. Gurinsu ya fara isa, yayin da hakan ya yi matuƙar razana zuciyar Laila. Ganin duk kwalliyar da ta sha amma Amin ya share ta, tabbas akwai matsala. Farin cikinsa tuni ya dusashe don ganin duk hangensa bai hango tauraruwarsa da take haskaka ransa ba. Dan a tunaninsa tuni ta dawo gida. Tunda ya ce ya dawo da ita ɗakinta, ganin bai ganta ba ya sa jikinsa ya yi sanyi, ya shiga amsa gaisuwarsa cikin murmushin yaƙi. Momi ko hamdala take ga Allah. Ganin Amin ɗinta ya samu sauƙi da kuma ganin irin tarbar da ya yi wa Laila. Tabbas tana da yaƙinin cewa addu'arta ta karɓu. Dan dole ya shiga motar gidansa, shi da Laila suka tafi. Direba ne yake jan su, don haka Laila ta lafiya a jikinsa tana shakar da daɗin ƙamshin turarenta. Tabbas ta yi kewarsa. A cikin muryar yaudara ta ce, "Mai Amin, yaya jikin naka? Ina fatan dai ka samu sauƙi." Amin ɗaga mata kai kawai yayi, saboda shi kan zuciyarsa tana kan Hafsat. Ga Laila ta dame shi sai sake shige masa take yi, saboda da gaske ta yi kewarsa. A daren kwanta nuna wa Amin ta yi kewarsa. Dan girki kala-kala ta saka 'yan matanta suka yi masa. Sai dai bai kai ga ci ba, direban Momi ya kira shi a waya yana sanar da shi ga abinci Hajiya ta ce a kawo masa. Miƙewa yana duban agogo ba tare da ya kalli Laila ba ya fice waje. Tana tambayar ina za shi, amma bai saurare ta ba. Sai da ya karɓo wamas ɗin guda huɗu da jak ya shiga. Ta dube shi cikin mamaki ta ce, "Wannan fa?" Amin cikin rashin kulawa ya ce, "Me fa?" "Abinci na gani a hannunka ko?" Ya ɗaga mata kai ya ce, "Momi ce ta bayar a kawo min." Mamaki ya kama Laila, a zuciyarta ta ce, "Cap, sabon salo." Amin ya zauna ya buɗe abincin. Tuwon alkama ne miyar kuɓewa ɗanya ta sha man shanu.
Ɗayan kuwa pepper soup na kifi ne, ragon ruwa, ɗaya kuma na kaji ne. Sai jug mai ɗauke da juice ɗin kunun aya. Farin ciki ya kama shi don kamar Momi ta san ra'ayinsa kenan. Mamaki ya sake kama shi jin girkin irin ƙamshin na Hafsa take yi. Laila ta sake haɗa rai don ba za ta so Amin ya ƙi cin abincinta ba. Duk da maƙudan kuɗin da ta kashe a wajen boka ta amsa wasu magunguna, don haka ta ce, "Amin, ban gane ba, ni ba za ka ci abinci na ba kenan?" "Gaskiya sai dai ki ijiye zuwa safiya na ci ɗumame, don kin san ina ganin abincin gargajiya, ba zan ci abincin ku na 'yan zamani ba. Ke kuma kullum ba ki da abincin da ya wuce na Turawa, duk da na sha faɗa miki ba na son su." Laila bata ce komai ba, tunda dai ya ce zai ci ɗumamen, fata ta yi Allah ya nuna mana wayewar gari lafiya. Amin. Ko da gari ya waye, Hafsat da wuri ta tashi ta shirya wa Amin abincin gargajiya. Funkasu da alkubus, sai miyar taushe da farfesu na kwacin da kansa. Sai da ta gama tsaf ta gaya wa Momi, lokacin agogo ya nuna ƙarfe 8 na safe. Momi ta dinga saka mata albarka. Sannan ta tashi Ibro direba ya gidan Amin, don Momi ta sha alwashin haɗin tsukun lokacin Amin ba zai ci abincin Laila ba. Dan gaba ɗaya ta fuskanci ba Allah a cikin lamarin Laila. Ibro direba ya isa gidan Amin ƙarfe 9. Na kira Amin ɗin yake sanar da shi Hajiya ta bashi sako don ya sha alwashin ba zai sake yi wa Laila 'yar wulaƙanci magana ba. Amin da azama ya fito sanye da jallabiya. Ya karɓi kwanukan abincin tare da bashi 500. Ibro ya dinga godiya ya tafi. Amin ko sashin Laila bai kalla ba. Dan jiya ya gaba ɗaya baya son ganin ta. Don haka kawai ya nufi sashin sai ya zauna akan dining yana lodar garar abinci. Laila kuwa tana can tana ta rawar jiki, ta sha kwalliya cikin wasu ƙananan kaya, sai dai san babu tsari. Dan Laila irin manyan matan nan ce masu manyan gabbai. Da kanta ta ɗumama masa abincin, ta sunkuci tire ta yi ɗakinsa don ta san yana can. Da yanga da kwainane ta shiga falonsa. Turus tai a tsaye ganinsa a saman dining yana kwasar garar abinci. Hankalinsa a kwance. Kamar ta sa ihu, da ƙyar ta ce, "Amin, ya haka? Yau ma abincin aka kawo maka don wani sabon salo? To wallahi da sake, don ba zan lamunci wannan munafuncin ba." "Laila, shut up, ya isa haka. Rashin mutuncin ki ya fara isa ta. Asali ma kin fara kai ni bango. Waye mai sabon salon kuma waye mai munafuncin? Mahaifiyata? To zan gaya miki, daga yau ki san irin maganar da zaki faɗa. Ko da akan ƙannena ne balle mahaifiyata. Dan kin fara isa ta, wallahi a dole nake zaune da ke. Don haka ina sake jaddada miki ki kiyaye ni, rubbish kawai." Daga haka ya shige ɗakin sai ya bar Laila da hangamammen baki tana kallon sa. A zuciyarta tana tunanin menene haka kuma, wani sauyin lamari ne yake shirin samun ta. Imagine, Amin yau yana yi mata tsawa. Ko minti 10 bai yi ba ya fito tsaf da shi cikin wata sweet light purple da farar riga a ciki. Wani banzan kallo ya yi wa Laila haɗe da tsaki, sannan ya fice daga ɗakin. Laila bata san lokacin da ta zube akan kujera ba. Zuciyarta na ci gaba da bugawa, ta ayyana a zuciyarta, "Tabbas na ga ta kaina." Fitarsa ke da wuya Kallamu ya tare shi da fara'arsa yana isar da gaisuwa. "Yallaɓai, yau har za a fita kenan?" Amin ya ɗaga masa kai yana cewa, "Wallahi gidan mu za ni, daga nan sai na wuce Kano." Kallamu ya zaro ido tare da faɗin, "Yallaɓai, baka gajiya kenan daga dawowarka?" "Tafiyar ce ta zama dole, amma ai jirgi zan bi. Za ka kai ni filin jirgi, daga can sai ka wuce ofis ɗina, za ka kai wa Kabir wasu takardu." Kallamu ya amsa yana shiga mota ya ko ba ta wuta sosai suka tafi. Momi ƙadaran ƙadahan ta tarbe shi, shi kuwa kamar marar gaisiya kansa a ƙasa yake gaishe ta. "Har ka huta kenan, ka samu damar fitowa." Ɗaga mata kai kawai yayi sannan ya ce, "Momi, dan Allah ku yi haƙuri akan abin da ya faru. Ku saka baki Hafsat ta dawo ɗakinta." "Kai, rufe min baki, lallai sai wani tabbatar Amin baka da kunya. Da har zaka dubi tsabar ido na ka ce na sa baki Hafsat ta dawo ɗakinta. Bisa wani dalili, yarinyar da kai wa sakin wulaƙanci? Ka kuma tabbatar mata da tsananin ƙiyayyarka, tunda har cewa kai baka son ɗan da yake cikinta saboda kana da su kwando-kwando. Sannan yanzu dan tsabar rashin kunya ka zo ka ce min wai na sa baki Hafsat ta dawo ɗakinta. Baka san daman a kulle nake da kai ba. Mu da ka nuna ba mu isa ba, ai tuni na sallama wa Laila kai. Dan haka tashi ka fice ka bani wuri." "Momi, dan girman zatin Allah ki ha. Na ce ka fice ka bani guri." Ta dakatar da shi ta hanyar daka masa tsawa da nuna masa hanyar fita. Amin yana hawaye ya fice daga gidan, duk duniya baya jin ya tsani wani mahaluki sama da Laila da ta zama sanadin rabuwarsa da masoyiyarsa Hafsat. Hafsat da take kwance a ɗakin, Momi ta sake miƙewa ta leƙa ta taga, tana hangen masoyinta. Tabbas ya yi mata kyau kuma da alamar samun lafiya tattare da shi. Sai dai san fuskarsa babu annuri. Ta lumshe ido tana sake shakar ƙamshin turarensa da ya baibaye gidan. "I love you, Amin."
Ta faɗa a hankali. Burinta ta sake ganin kyakkyawar fuskarsa da take fitar da wani hasken annuri. Naturally daga Rabbil Izza. Kai tsaye Amin filin jirgi Kallon ya wuce da shi. Ya hau jirgin da zai sada shi da Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Mai dala da Goron Dutse, mai sarki guda ɗaya, yaro ko da mai kazo an fika. Da azahar ya isa gidansu na Kano. Komai yana nan tsaf, makamakan hotonsa shi da Hafsat suna sake ƙawata falon. Ya zuba wa hotunan ido yana sake jin soyayyar Hafsat tana fusgar zuciyarsa. Sai da ya sake wanka ya shirya tsaf cikin wata shadda light brown. Sannan ya fice a motarsa ya yi wa gidansa Hafsat mahaukaciyar tsaraba. Ba shi da buri illa ya ga mahaɗin rayuwarsa Hafsat Ayuba Sale. Yana fakin ya dinga kiran wayarta. Sai dai amsa ɗaya yake samun, wayar a kashe take, don haka ya sami yaro ya aika shi gidan da cewa ya ce ga mijin Hafsat ya zo. Amin kenan da ƙarfin hali. Bayan kamar mintuna 3 yaron ya dawo ya ce Umman Hafsat ta ce ya shiga. Kunya ce ta kama Amin, yana tunanin da wani ido zai kalli mutanen gidan da ita kanta uwar gayyar Hafsat. A sanyayye sallama ya shiga. Umman Hafsat ta shiga lale maraba da sarkinta. Nan matan gidan kowa ya farfito ana masa marhaban. Ko banza sun san yau jaka za ta yi nauyi. Zuciyarsa ce ta harba jin Lare ta ce, "Yaya wajen su Hafsat ɗin? Da fatan dai lafiya, kwana biyu bata ziyarce mu ba." Ɗibiya ya rasa amsar basu. Yana tunanin to ina Hafsat ta shiga, su ko a tunaninsu kunya ya je. Dan sun san Amin sarki ne mai kunya ba kamar sauran surukansu ba. Bai fi minti 15 ba ya miƙe yi masa sallama tare da ba Umman Hafsat 100,000, sauran matan ya ba su 50,000 50,000. Da ƙyar Umman Hafsat ta karɓa, duk da dama ta riga ta saba da kyautar bajinta da Amin ɗin ya saba yi mata. Amma ta yau ta shallake tunani. Matan gidan ko baki ya ƙi rufuwa. Dan tuni suka saduda suka yada makaman yaƙi. Dan yanzu fadanci suke yi wa Umma, sun mayar da ita uwar gijiyarsu. Sai dai san Umman ba ta kula sha'aninsu. Magana ɗaya ce ta san duk wanda ya ce yana ƙin ka da fari, ba wani dalili da zai sa ya dawo ya ce yana son ka, in dai ba da wata manufa ba. Don haka zaman nata da su ya zama ƙadaran kada ba sawa ba fitarwa. Gashi yanzu gaba ɗaya sha'anin yaran su sai da A'in, duk ba wacce take jin daɗin zaman auren. Daga wacce mijin yake dukanta sai mai miji ɗan shaye-shaye, sai wacce kishiya ta takura mata. Gaba ɗaya sun zama abin tausayi. Hafsat da ita ce mai tallafa musu. To haka abin yake daman, gobe gare ka ne jibi ga ɗan uwanka. Zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana mazura ana shaho sai yayi. Amma jikinsa a sanyaye sosai ya fita daga gidan. Ina zai tsoma ransa? Nan da nan ya fara tunanin ina Hafsat ta shiga. Tsawon wata 3 da mutuwar aurensu amma bata dawo gida ba. Ba dai haushin abin da aka yi mata ya sa ta shiga duniya ba. In kuwa haka ne tabbas ya ga ta kansa. Da ƙyar ya iya sarrafa kansa ya isa gidansa da yake Red Brick, ya sake kintsa kansa. Ya damfari filin jirgin don komawa Abuja. Zuciyarsa cike take da fargaba da zulumi. Sirrin ɓoye. Kowa ya bai yi wa Kallamu ba yana dira daga jirgin ya samu shatar motar da za ta kai shi gidansa. Gaba ɗaya zuciyarsa a jagule. Tunaninsa ɗaya, ta ina zai fara neman Hafsat. Kallamu da mai gadi suna hirar duniya, burin Kallamu a lokacin bai wuce mai gidan ya dawo ba. Ya ga baɗalar da ake a cikin gidansa. Duk da ya san maiwacin abu ne mai gidan nasa ya dawo a ranar, tunda ya ce Kano ya tafi. Don haka ma da matar gidan ta tambaye shi inda ya kai mai gidan, kai tsaye ya amsa mata filin jirgi. Don haka ma ta tabbatar ya bar garin. Bata kai isar da zai gaya mata ba ne ba kamar yadda ta lura, yana mata kallon hadarin kaji, don haka ta ƙudurce a ranta kan cewa za ta yi maganinsa lokaci kaɗan ta bashi. Wannan damar da ta samu ne yasa ta gayyato abokan shashancin ta har 'yan mata biyar. A ƙoƙarinsu na son su ga sun wataya a Valentine Day ɗinsu. Sha'aninsu suke san ba sa tunanin ranar nadama. Jin hon ya sa mai gadi ya yi saurin buɗe gate ɗin, farin ciki ko ya cika zuciyar Kallamu. Dan ko ba komai ya tabbatar wa kansa lalle yallaɓai yau zai ga wainar da ake toyawa a gidansa. Barka da zuwa yallaɓai. Shi suke ta faɗa har ya shige sashin Laila. Dan makullin sashin sa yana wajenta. Fuskarsa san babu walwala. Tsit ya ji wajen nata. Ya kuma duba duka ɗakunan bata nan. Tunaninsa ya bashi lalle tana sama, in ma tana barci ko wanka. Dan ya ga motocinta a waje, balle ya kawo tunanin ko ta fita. Saman ya haye da ɗan saurinsa bayan ya wuce tarin falukan ya murɗe ƙofar ɗakin. Guda ɗaya jal da yake a sama. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi ya furta da sauri ganin yanayin da ya riske su san babu kaya a jikinsu. Su shida ris a kan gadon suna tafka baɗala. Wa iyazu billah. Sai a sannan hankalinsa ya dawo jikinsa da sauri kuma ko kunya kowace ta shiga miƙewa tana ɗibar kayanta. Amin da sauri yayi baya, zuciyarsa tana wani irin bugu. Ya ilahi, wannan wace irin masifa ce haka?
Abin da yake jin waiwai yau gashi a zahiri a gidansa. San bai san Laila tana aikata wannan baɗarar ba sosai. Sosai ya ji ya tsane ta, tsana mai tarin yawa. Ya kuma gode wa Allah da bai haɗa zuri'a da ita ba. Yau da ina zai saka kansa a ce uwar 'ya'yansa ce wannan karyar. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.